Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 13. Ami ta zauna da bas kusa da Salman ta ce, "Mai gida, ya aka yi ne?" Salman ya ce, "Ammi, da gaskiya ya ba 'yar mami ba ce?" Granny ta dafa ƙirjinta ta ce, "Masifa ta sauka a gidan Kamalu. Tur da halin Na'ima, ban taɓa gani ko jin labarin gantalalliyar mace mara rufin asiri irin Na'ima ba. Ubangiji kaɗai ya san yadda zai yi da ita." Kasa magana Ammi ta yi, hankalinta gaba ɗaya ya tashi don har wani gumi ne ke tsatsafo mata. "Ammi, wajen ki na zo domin ki faɗa min gaskiya, don Allah kada ku bar ni a duhu. Gani nake har yanzu dare ne, ban farka ba. Gani nake kamar mafarki nake. Please Ammi, kada ku bar ni cikin dare da duhu." Salman ya ƙara maganar yana kama hannun Ammi. A sanye Ammi ta ce, "Na'ima ta gaya maka gaskiya, Abra ba ‘yarta ba ce. Kai da Abra ba ‘yan uwa ba ne na jini." Kai Salman ya shiga girgiza. Ammi ta ce, "Kamal ne ya tsinto Abra a lokacin da suka je wani jeji." Ammi ta gaya mashi komai da komai da ya faru, bata rage shi da komai ba, da yadda aka samu Abra da kuma matsalar da Na'ima ta bayar kafin ta amince da riƙe Abra. Kasa magana Salman ya a lokacin na farko, sai kuma ya fashe da kuka yana ɗora kansa a cinyar Ammi, yana wata irin shishsheƙar kuka kamar ba namiji ba. Wani irin tausayin Abra na ratsa zuciyarsa. Yana jin tamkar zuciyarsa ce za ta bar tsakiyar ƙirjinsa saboda tsabar tashin hankali. Hankali tashi Granny ta yi waje wajen gatekeeper tana faɗin, "Hu hu hu, idan bai kai Na'ima kotu ba, shegiya uwata ta haifan. Allah shi kaɗai ya san yadda zai yi da Na'ima. Ni da zan ba wa Kamalu shawara kawai ya aure yarinyar magatsiya." Sai kuma ta shiru tana zazzara idanu ta ce, "A to, ai ba wani abu bane, uban kowa ya san ba shine ya haife ta ba. Wallahi Na'ima za ta ga yadda ake tsiya da iya bariki. Idan ban saka Kamalu ya auri Babura ba, a gantala na zo duniya to." Gatekeeper ya ce, "Hajiya, lafiya kuwa?" Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ashe matar Kamalu mahaukaciya ce?" Shi dai ya shiru don sun saba da wannan rikicin nata na tsufa. Sai yamma Salman ya bar gidan bayan Ammi ta bashi amanar Abra akan ya kula da ita, kada ya bari ta san maganar, ya share mata hawaye. Abinsu baya zaman gida sosai. Ya ajiye girmansa da Abra ta yi a gefe ya kula da kimarta. A Kaduna Police Station, yana zaune a cikin ofis ɗinsa, jikinsa sanye da farar singlet sai ɗaukan idanu take. Ta kama faffaɗan ƙirjinsa, fuskar nan tasa a kame kamar kullum, babu alamar fara'a. Fararen idanunsa magala a jikin keyboard ɗin system wacce ke gabansa a saman table. Cikin zafin nama yake operating system ɗin yana tauna labbansa. Baka ganin komai a fuskarsa sai jan labbansa da farin eyeballs ɗinsa. Sumarsa ta yi kwance luf a kansa. Tsaki ya ja kaɗan saboda hayaniyar da ke tashi daga cikin police station ɗin zuwa ofis ɗin. Baya son hayaniya, ciwon kai take sa shi. Tsaki ya ƙara ja a karo na biyu. Cikin zafin nama kuma ya miƙe tsaye yana tura hannunsa cikin sumar kansa. Idanunsa ya ja sosai saboda ciwon kan da ya fara. Hannunsa zube cikin aljihu ya nufi wajen ofis ɗin. Daga ci sai farar singlet da dogon wando na police uniform wanda ya ƙara haska baƙar fatarsa. Tsaye a bakin wajen, hannunsa ɗaya cikin aljihu, ɗaya kuma ya riƙe ƙugu da shi. Cikin tsawa SP Adnan Aliyu Matawalle ya ce, "Hey, me ke faruwa nan ne?" Wani daga cikin police ɗin wajen ya tsara wa SP Adnan ya ce, "An kama wani ne da ya raping ɗin yarinya 'yar shekara 3." SP Adnan ya ware manyan idanunsa. Idan akwai abin da ya tsana a cikin main crime, bai wuce irin wannan mutanen ba da suke aikata fyaɗe. Ya tsani wannan a cikin doron duniya. Baya ƙaunar ya ji. Cikin ɗaga murya SP ya ce, "What? Raping 'yar shekara 3?" Police officer ɗin ya ce, "Yes sir, wallahi abin is so boring, the girl died too." Nan take idanu SP Adnan ya ƙara yin ja fiye da baya. Jikinsa na ɗan rawa kasancewarsa mutum mai zafin zuciya. Yana zuwa wajen mutumin da ya yi fyaɗen ya kama hannunsa yana faɗin, "Garin yaya ka yi wa wannan yarinya 'yar ƙaramar fyaɗe? Eh, kana so ka kashe ta ne?" SP ya faɗa yana fesar da iska daga cikin bakinsa. Idan ransa ya ɓaci bai iya controlling kansa ba. Gaba ɗaya police officers ɗin suka shiga hankalinsu. Cikin ɓacin rai SP Adnan Aliyu Matawalle ya damƙi hannun mutumin ya ce, "Kalle ka tsoho da kai, amma kai wa yarinya ƙaramar fyaɗe?" Ƙas! Sautin hannun tsohon ya bada ƙara sakamakon karya hannunsa da SP ya yi, wanda shi kansa bai san ya aikata ba. Reba ce koma ofis ɗinsa ya ɗauki kaki ɗin ya nufi waje. Police officers ɗin suka faɗa DPO abin da yake faruwa, shi kuma DPO ɗin ya faɗa Prosecutor kan ya miƙa tsohon zuwa court. To.
Tun daga bakin gate ya fara danna horn babu saurarawa. Da sauri gate keeper ya buɗe masa gate ɗin. Cikin zafin nama ya tura kan Benz ɗinsa a cikin entrance ɗin babban gidan nasu. Murfin motar ya buɗe ya fito kansa a ƙasa. Hannunsa zuba cikin aljihu ya nufi cikin gidan da ɗan sauri domin babu abin da yake bashi tsoro irin hadari. Gashi garin dab ake da fara ruwan sama. Hajiya Mama da ke zaune a falo tana kallon news ta ce, "Welcome, my son." Wajen ta ya ƙarasa yana ɗora kansa a cinyarta. Idanunsa ya rufe, kalmar fyaɗe na yi masa yawa a cikin kansa. Hajiya Mama ta ce, "What happening? Ya kai na ganka cikin damuwa, me ke faruwa?" Mirginawa ya a sama cinyarta tare da yin shiru. A hankali yake sauke numfashi, wanda nan cinyar ta bar shi ya ɗauke sa tana shafa masa kai. Da idanun Hajiya Mama take bin Adnan, har tsoron zafin ransa take ga taurin kai. Tana jinjina matarsa da za ta iya zama da shi matsayin miji, burinta a yanzu bai shige ta ga aurensa ba. Washe gari ya kama weekend, driving yake kamar zai tashi sama. Usman da ke gefen sai ce, "Kada ka zubar da mu mana, da Allah ya isa." SP ya ja tsaki ransa a ɓace. Usman ya ce, "Ka daɗe ba kai tsakin ba. Zance ne dole ka raka ni. Kai ta zama a haka, mu soyayya yanzu muka fara." Adnan da ya ƙi cewa komai kuma babu alamun zai ce. Usman ya gyara zama ya ce, "Ka kasa fahimtar soyayya ta yi kuma tana canza mutum. Ban taɓa tunanin zan so farar mace ba. Burina na auri baƙar mace. Amma tun da na ga Minal kallon farko, kai, na gane cewar za mu taimaki juna. Yarinyar classic ce, very educated, kyakkyawa ce sosai. Kuma tun da na ganta kallon farko na san cewar ba zan iya ƙwatar kaina ba. Yarinyar kyakkyawa ce, is very educated, kyakkyawa ce sosai. A beautiful have never seen before." Usman ya wani lumshe idanunsa ya ce, "Kuma a photo kawai na ganta. Ina ta imagine yadda zan ganta reality. Anya zan iya controlling kaina?" Kai! SP Adnan Aliyu Matawalle ya ja birki cikin zafin zuciya damƙo Usman ya ce, "Banza lion. Mayan mata, za ka fice min daga mota." Usman ya zara idanu ya ce, "Goodness, za ka yi wa Minal asara ta fa. Mu je ka sauke ni, my dear friend." An kaɗa sa gefe SP ya cikin ɓacin rai ya ci gaba da driving har suka isa unguwar su Minal, wacce take da ɗan nisa da tasu sosai. Kaf unguwar babu gida mai kyau da girma irin gidan Dr. Jiwai Bulama. Mai gadi ya buɗe musu ƙofa. Kasancewar Minal ta sanar masa da zuwan guest ɗinta, SP ya gama fakin. Usman ya fara fita, Adnan ƙin fita yayi, sai ma kira'ar Mai Shawi Rashid ya kunna. A hankali yake bin ƙira'a idanunsa rufe. Cikin jin haushi Usman ya ce, "Wannan dai wulaƙanci ne. Kaga idan zaka wulaƙanta ni a gaban yarinyar nan, ka koma kawai, na gode." Adnan ya yi wa motar key, ganin da gaske tafiya zai Usman ya ce, "Amma daga ɗan iska sai kai SP. Ka gani wasa nake, please get down, ga yarinyar nan." Kashe motar yayi tare da fitowa yana ƙara haɗe fuskar nan tasa. Jikinsa sanye da maroon ɗin voile mai kyau, idanunsa makale da glass mai kyau, ya sumar kansa kwance da ita. Idanunsa ya ɗauke a lokacin da Minal ta ƙaraso wajen Usman. Ya shafa kai ya rasa me zai ce. Da sannu zuwa ta ce za su iya tahowa, ta faɗa tana yin gaba. Usman ya kama hannun SP suka nufi guest room ɗin da Minal ta yi. Cikin mintuna ta cika musu gabansu da kayan motsa baki, SP ko amsa gaisuwar ta bai ba. Saboda sai zuba ce da take ta yanko masa. Ganin yanayin SP ya sa Usman faɗin, "Are you okay, Adnan?" A karo na farko, Minal ta ji muryar Adnan mai tsananin daɗi. Ya ce, "Ciwon kai ne. Ina tunanin yanzu zan tafi." Ya faɗa hakan yana ɗauke idonsa daga kan foton da ke magale a jikin bango. Waje yana dafa kansa. Yana fita Usman ya ɗan tattauna da Minal. Yana jin kamar ya ɗauke da su tafi kawai tun yaushe. A nan ta yi inviting nasu zuwa birthday party ɗinta. Kana suka yi sallama. Kasa driving SP yayi, hakan yasa Usman ya amshi driving ɗin suka nufi gida. A nan garin Kano, Salman ke biye da Abra cikin Ado Bayero Mall. Bayan ya raka ta salon suka biyo yin shopping tare da shan ice cream. Bill ɗin kuɗin kayan aka yi musu, Salman ya bada ATM aka cira, shi kuma ya ɗauki kayan ya ce, "Angel, mu je." Abra ta bi bayan Salman cikin sanyin jiki, musamman da wani mutum ya kafe ta da idanu. "Ya idan kika yi aure, ba a gidanki zan tare ba kwa, saboda na dinga taya ki aiki? Wannan sanyin jikin naki yayi yawa. Kalle ki, wata rana dai zan goya ki na ji nauyinki. Dan na tabbatar jariri sai ya fi ki." Abar ta yi murmushi ta ce, "Allah ya shirya ka, Faris." Da sauri ya ce, "Amin yayata, ina buƙatar shirin Ubangiji, kiman addu'a, kwanan nan bana gane kaina." Da sauri ta ce, "Me ke damun ka, Faris? Gaya min please." Ya girgiza mata kai ya ce, "Wallahi ban sani ba, Angel." Suna ƙoƙarin fita daga cikin wajen mutumin da ke kallon Abra ya yi saurin riƙe mata hannu. A razana Abra ta juya suka idanu biyu da saurayin mai kyan gaske. Fari tas, kyakkyawa, ajin farko. Jiki na rawa ta fara ƙoƙarin ƙwace hannunta.
Saurayin mai suna Abdallah ya riƙe hannun Abra. Gashi Salman ya yi mata nisa, yana can yana surutu, ya ɗauka suna tare. Cikin razani Abdallah ya ja numfashi ya ce, "Who are you?" Ya faɗa yana ƙoƙarin shafa fuskarta. Kafin ya ƙarasa ɗora hannunsa akan fuskarta, ya ji an sauke masa wani irin mari. Da sauri ya dubi Salman da ke tsaye yana huce kamar zaki ya ce, "How dare you slap me like that?" Salman ya ce, "An mare ka, ka san jikin wa ka taɓa? Wallahi kamar an soka min mashi a zuciya. Mutum ɗaya ke da mallakin jikin Angel. Wallahi na ƙara ganin ka shiga harkar ta sai ne maka illa." A wannan lokacin Salman har Abra ya ji haushi, ko inda take bai kalla ba ya juya tare da yin waje. Yana ƙoƙarin ficewa Abra ta ƙwalla masa kira. "Faris!" Zubewa ta yi waje, jikinta na rawa, numfashinta na ɗaukewa, ƙirjinta na ɗagawa kamar mai asma. Hannunta riƙe da cikinta. A kiɗima Abdallah da ke tsaye durƙusa sai kama Abra. Salman da ya ƙaraso wajen ya hankaɗe Abdallah yana zubewa gaban Abra yana faɗin, "Ya menene ya same ki? Yayi menene? Gani nan fa yaya, ga ki a wajenki. Haba Angel, buɗe idanuwanki." Ya ƙare maganar yana jijjiga ta, amma tuni numfashinta ya yi sama yana ƙoƙarin ɗaukewa. Cikin tashin hankali Salman ya jawo Abra jikinsa yana ƙanƙame ta kamar wani zai ƙwace masa ita. Ganin numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa, gashi duk mutane sun zagaye su, ya sa Salman warware rolling ɗin kan Abra ya rufe mata fuska, can kuma ya tuna da maganar wani malaminsu da ya faɗa musu a lab. Cikin sauri jikinsa na rawa da ɓari ya ɗaga mayafin nata tare da zura kansa a ciki. A hankali ya tallafo fuskarta a hannunsa tare da ɗora bakinsa akan nata. Kamar wanda aka tsikara ya saurin janye fuskarsa, ya fasa yin abin da ya niyya. Gyara mata mayafin jikinta ya cicciɓe ta ya miƙe tsaye da ita a jikinsa. Mutumin nan da Salman ya hankaɗe shi bai daddara ba, ya ƙara matsuwa da niyyar ya taimaka masa su riƙe Abra tare. A matuƙar kufule Salman ya kai masa duka da ƙafa. Saurin ja da baya cikin mamakin ƙarfin halin yaron da taurin zuciyarsa. Wata muguwar harara Salman ya cilla masa tare da yin ƙwafa, sannan ya gaba da sauri ya nufi motarsu. Direba na hango su ya fito daga mota da sauri, cikin al'ajabi ya fara tambayar Salman abin da ya faru. "Please buɗe min baya na saka ta mu tafi asibiti," Salman ya faɗa masa haka cikin damuwa da ɓacin rai. A hanzarce direban ya buɗe masa motar, kwantar da Abra da ke sume tamkar babu numfashi a jikinta, sannan shi ma ya shiga bayan. Akan cinyarsa ya ɗora kanta ya ƙwara fuskar ta ido cikin tsananin damuwa da fargabar kai rasa ta. A hankali ya ɗora hannunsa akan fuskarta yana shafawa cikin rashin sanin abin yi. Addu'a kawai yake a cikin ransa akan Allah ya tashi kafaɗin ‘yar uwarsa. Matashin saurayin nan kuwa Abdallah ya kasa ɗauke idonsa daga kansu. Sai da motarsa ta bar gurin sannan ya sauke numfashi ya shiga tasa motar cikin sanyin jiki. Zuciyarsa cike da tsananin mamakin wani al'amari. A asibitin Isiyaka Rabiu nan direban ya kai su saboda yadda Salma yake a zazzalar shi akan ya sauri. Asibitin kuma shine mafi kusa daga nan Ado Bayero Mall ɗin. Ko gama daidaita fakin direba bai ba, Salman ya buɗe motar tare da fitowa ya nufi cikin asibitin cikin sassarfa. After some minutes suka fito tare da wasu nurse da ke ɗauke da kujerar ɗora marasa lafiya. Cikin sauri Salman ya fito da Abra daga cikin motar aka ɗora ta akan wheelchair, nurses ɗin suka tura ta zuwa ciki, Salman na biye da su. Emergency suka nufa da ita, har ɗakin da aka shigar da ita Salman ya so bin su, amma aka dakatar da shi aka ce ya jira waje. Numfashi ya sauke mai zafin gaske saboda yadda zuciyarsa take yi masa ƙuna. Hoton saurayin nan a lokacin da ya riƙe hannun Abra tare da ƙoƙarin kai hannunsa fuskarta ya kasa ɓacewa daga cikin zuciyarsa. Ganin abin yake tamkar yanzu yake faruwa, ga kuma damuwar halin da Abra ta shiga lokaci ɗaya. Zuciyarsa sai buga take saboda fargaba da tashin hankali. Dafe kansa da gumi ke kwanciya a kai yayi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" kawai yake maimaitawa a cikin zuciyarsa. Allah ka tashi kafaɗin yaya ka ba ta lafiya. Ya faɗi hakan a fili cikin tsananin damuwa. Me ya same ta ne wai ƙaramin Alaji? Direban da ya biyo bayan su ya tambaye shi a ruɗe. "I don't know, kawai ƙara na ji ta yi, shikenan sai ta faɗi." Subhanallah, to Allah Ubangiji ya bata lafiya. Amin. Ya amsa a ƙasan maƙoshi. Dare ya shiga a reception ɗin cikin tashin hankali. Dan ya rasa ina ma zai saka ransa ya ji daɗi. Sai kallon ɗakin da aka shigar da Abra yake yi. Ji yake kamar ya tafi ya faɗa cikin ɗakin ya ga halin da take ciki. Dan na zuciyarsa kawai yake yi, tunda ya san dokar asibiti ne hakan. Daga baya sai ya koma bakin windon ɗakin yana leƙawa, amma babu abin da ya iya gani saboda glass ɗin windon zuge yake, kuma da akwai labule ta ciki. Sai a lokacin ya tuna fa da ya kamata ya kira gida ya sanar musu halin da ake ciki. Wayar direba ya karɓa da niyyar kiran Abi, sai kuma ya tuna baya nan, hakan ya sa ya kira lambar Na'ima. Tana zaune a falo tana karkaɗa ƙafa, idanunta akan ƙofa tana jiran shigowar su Abra ta ji dalilin da yasa suka je suka zauna, alhalin Abran ta san za ta yi girki. Wayar ta da ke kan cinyar ta ce ta fara ringing.
Dan tsaki ta yi, sannan ta ɗauki wayar ta duba. Ganin namban direba ya saka gaban ta faɗuwa. A fili ta ce, "Wayyo Allah, Allah sa ba wani abu ne ya samu my son ba." Ta ɗaga wayar cikin sauri tare da karawa a kunne. A hanzarce ta ce, "Hello driver, ni ne mami." Salman ya katse ta da faɗin haka. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi ta ce, "Salman, a ina kuka tsaya ne har yanzu ba ku dawo ba?" "Mami, ya ce ta faɗi a cikin mall ɗin, yanzu haka muna asibiti." "Kamar ya ta faɗi? Aljanu ne da ita ko me?" Da yi maganar cikin ya matsa fuska. "I don't know, ban san me ya same ta ba mami, don Allah ki zo asibitin yanzu." Ya yi maganar cikin tsantsar damuwa. "Yanzu in mata me?" "Haba mami, ki ga jikin nata mana, yarki ba lafiya amma ki ce ba za ki zo ki mata sannu ba." Cikin tsawa ta ce, "Yar uwarka dai, kar ka ƙara danganta ni da ita, na faɗa maka." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami, dan Allah ki daina wannan maganar. Baki san yadda nake jin ta ba, ba na jin daɗi a cikin raina idan kika faɗi haka." "Tunda na taɓa uwarka ba, ka kiyaye ni fa Salman, ka fita daga cikin ido na in rufe." "Shikenan, ki yi haƙuri, yanzu dai please ki daure ki zo. Wallahi yaya tana cikin mawuyacin hali, numfashin ta fa gaba ɗaya ya ɗauke." "Ta mutu mana, ina ruwana, idan na zo shine zai saka ta warke ko me? Amma zuwanki yana da muhimmanci, kin ga Abi baya nan." "To ba zan zo ɗin ba. Salman, ka kiyaye ni fa." Ta ja tsaki tare da kashe wayarta. Bin wayar da kallo kawai Salman ya yi cikin matuƙar sanyin jiki. Damuwar da ke cikin ransa na ƙara yawaita. Ya rasa wani irin hali ne da mahaifiyarsa. Ya rasa wace irin ƙiyayya take yi wa Abra. Har yanzu jin al'amarin yake kamar a mafarki. Yayarsa abar soyuwa a gare shi, ba ‘yar uwarsa bace ta jini. Zuciyarsa ta kasa ɗaukar wannan al'amarin don yi mata girma da nauyi. Numfashi sake mai zafi, wani irin sarawa kansa yake yi masa. Tunanin kiran wayar Ami yayi, sai dai ya san direba ba shi da lambar ta, shi kuma ba shi da ita a kansa, kuma baya son ya kira Abi ya sanar masa ya tayar masa da hankali. Wani tunani ne ya faɗo masa, hakan ya sa shi fita waje da sauri. Direba ya bi shi da ido. Motar sai buɗe, ya ɗauko handbag ɗin Abra. Cikin sa'a ya ga abin da yake nema. Numbers ɗin relatives ɗinsu ne Abra ta rubuta a cikin wata 'yar ƙaramar jotter. Duk inda za su da ita take tafiya a cikin jakarta saboda rana irin ta wannan, tunda su har yanzu Abi bai ba su damar riƙe waya ba. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke. Lambar Anti Iman 'yar autarsa Abi ya yi kwafi a wayar direba, sannan ya dialing. Ringing kaɗan ta ɗaga tare da yin sallama. Bayan amsa ya ɗora da faɗin, "Anti, muna hospital, ya Abra ba ta da lafiya, na kira wayar mami tun ɗazu ba ta ɗauka ba." A kiɗime ta ce, "Subhanallah, me ya same ta? Kuna ina yanzu, wani asibiti ne?" "Ban san me ya same ta ba, mun fita shopping ne kawai ta faɗi." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka tura mu address ɗin asibitin, yanzu zan biya na ɗauki Ammi, sai mu taho tare. Bari na kira baban Nu'aim na sanar masa." "To anti, sai kun ƙara so." Juya ya koma ciki. Daidai lokacin doctors ɗin da suka rufu akan Abra suka fito daga ɗakin da take. Kamar zai tashi sama ya ƙarasa gare su yana faɗin, "Dokta, ya jikin nata? Me same ta? Ta farfaɗo? Tana numfashi yanzu?" "Ka kwantar da hankalinka, ba wata matsala ba ce. Mun samu numfashinta ya daidaita, yanzu haka ta samu bacci ne sakamakon allurar da muka yi mata," cewar ɗaya daga cikin likitocin cikin son kwantarwa da Salman hankali. "Dokta, me ya same ta to? Please ka min bayani." Ya maganar a rikici. "Ina mahaifiyarku ko wani babba?" "Suna hanya, sun kusa ƙarasowa." "Ok, idan sun ƙaraso ka ce musu ina neman su a ofis ɗina." Ya ƙarashe zancen tare da nuna masa inda ofis ɗin nasa yake da hannunsa. Da to kawai ya amsa masa, dan ba ma wani fahimtar shi yake sosai ba, dan zuciyarsa na gurin yayarsa cike da son ganinta da halin da take ciki. Ko jiran a bashi umarni bai tura ƙofar ɗakin ya shiga. Ita kaɗai ce a ɗakin mai ɗauke da gadajen marasa lafiya biyu. Tana kwance akan ɗaya, idanunta a rufe, numfashinta na fita a hankali a hankali. An ɗaura mata drip a hannun hagunta. Tsayawa a kanta cikin dokawar zuciya, after some seconds ya tsuguna tare da kama hannun damanta ya ɗora a kan ƙirjinsa. Idanunsa a kanta cikin tsananin tausayi da ƙaunarta. A hankali ya saka ɗayan hannunsa ya shiga shafa fuskarta yana faɗin, "Alhamdulillah. Zuciyata ta fara samun nutsuwa daga fargabar rasa ki. Allah ba ki lafiya, my angel." Kamar ta ji me ya ce, sai ta ɗan motsa hannunta da ke kan ƙirjinsa. Ƙara ƙanƙama hannun nata yi cikin irin wani yanayi. A hankali ya kifa kansa akan cikinta, ya lumshe idonsa tare da sakin ajiyar zuciya. Sassanyen ƙamshinta mai daɗi yana ratsa ƙofofin hancinsa. A haka su Ammi suka shigo ɗakin, hankali a tashi suka tarar da su. Anti Iman da ta yi tunanin kuka Salman yake ta ƙaraso ta dafa kafaɗarsa cikin lallami ta ce, "Salman, ga mun ƙaraso, ka kwantar da hankalinka, insha Allah za ta samu lafiya. Cuta ai ba mutuwa ba ce." Da kansa ya dubi Anti Iman da idanunsa da suka rine zuwa launin ja. Cikin damuwa ce, "Anti, me yasa mami ta tsani yaya tsana mai tsanani ne? Ko da ba ita ta haife ta ba, wannan tsanar ta yi yawa. Bai kamata ba, wai me ta mata? Mene laifinta? Ko da abin da take tunani haka ne, ai ba ita da aikata ba.
Me yasa take huce haushinta a kanta ne? Kallon shi kawai su Ammi suka yi, basu ce komai ba. Cikin ƙarfin hali Anti Iman ta ce, "Kai haƙuri Salman, yanzu ba lokacin wannan maganar ba ne. Da lafiyar 'yar uwarka muke yi. Me ya same ta har ta faɗi ta suma?" Labarin duk abin da ya faru Salman ya basu. Lokaci ɗaya Anti Iman da Ami suka kalli juna kamar wanda suka fahimci wani abu. Cikin mamaki Ami ta ce, "Wani kuma? Wane ne wannan?" Gyaɗa mata kai kawai Salman ya, dan ba ma ya son zancen mutumin, saboda wani irin zafi yake ji a cikin zuciyarsa idan ya tuna riƙewa Abra hannu da wannan mutumin ya yi. To masu sauraro, bari mu dakata nan a cikin karanta muku wannan littafi kafin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah. Nake mai cewa bisalam, mun gode.